Yi haƙuri. Indiya, ki haƙuri.
Sai wasu suka ce a yi mun fyaɗe, a yi mun bidiyo a watsa inda na yi magana Ahmad Ali. Sai wasu suka ce bayan an fitar da bidiyo za a yi asaran rayuka da yawa, a ciki har da mamana da babana, a ciki har da momi da babana. Sai ya ce kawai a harbe ni. Sai ya ce akwai 'yan sanda a kusa da gurin da
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ka ji wani abu, ka ji labari, sai ka ce a Indiya fassarar Hausa. Sai ka ce a Indiya fassarar Hausa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan zaluncin har ina a Najeriya? Kuma wanda za su zalunce kan talakawa ne, 'yan uwanka, domin 'yan bangan da suka kama ta da 'yan sandan da suka mata wannan abu talakawa ne. Shekara 35 ne sun yi ritaya, babu wani abu, sun zama su ma ƙasƙantattu a gwamnatin, amma su suke wulaƙanta ɗan talaka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai daga jin wannan labarin ka san mulkin kama karyar da ake a Sokoto. 'Yan Sokoto, ba ku san demokuraɗiyya ba. Ku yi haƙuri in ana ce muku 'yan ƙauye, domin wallahi kishin ku ne da baƙin cikin abin da yake faruwa a garinku ake cewa 'yan ƙauye. Amma wannan a ya rage naku. Ida ku tsaya ku jajirce ku canza wannan gwamnatin, ko kuma wannan abin da yake faruwa a garinku ya ci gaba. Wannan abin in ya ci gaba da yi, ba mu san ya za a yi. Bandits su takura muku. Ku ana kuna fita ba kwa iya noma. Mutane suna baƙin cikin abin da yake faruwa da ku. Yarinya ta fito ta yi magana akan abin da yake damunsu, wanda 'yanci ne, dama ce aka bata. Constitution ya ba da damar cewar in ana zaluntar ka za ka iya fitowa ka mana, akwai freedom of speech. Amma kun ga abin da aka mata. An wulaƙanta ta, an wulaƙanta ɗan adam. Mutanen Sokoto, akwai aiki a gabanku. Allah ya sa mu dace, Allah ya saka mata.